الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 20 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 11 ga watan huɗu, shekara ta 2023. Za mu ci gaba da tafsirin Suratu Saba'i daga aya ta 23 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayanin firgitar mazauna sama. Akwai malamin tafsiri da ake kiransa Abdulhaqqi Ibn Atiyya, mai tafsirin Al-Muharrar Wajiz. Yana daga cikin tafsirai masu albarka, Allah maɗaukake masa rahma. Yana tafsirinsa a mujallar na 7 shafin 181, ya ce wa inna Quraishan wal Arab kana minhum man ya'budu mala'ika. Kuma wannan ba ma shi kadai ba ne, kusan duk malaman tafsiri sun faɗa, hakanan malaman tarihi. Quraishawa, Larabawa, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bautar mala'iku. Babu shakka akwai masu bautar mala'iku a cikinsu. To me dalilin da yasa suke bautar mala'iku? Sababi kamar guda biyu, akwai dalilai da yawa, dalilai daban-daban, kamar Alfakrul Razi a tafsirinsa ya fi gabatar da bayani mai tsayi dangane da wannan addini na bautar mala'iku. Akwai dalilai daban-daban da yasa suke bautar mala'iku. To daga cikinsu akwai waɗanda suke cewa na'buduha litashfa'a lana, suna bautar mala'iku ne saboda mala'iku su yi ceto gare su. Akwai waɗanda suke bautar mala'iku saboda mala'ikun suna da iko a sama, suna da iko a sama, wato suna taimakon Allah kenan. Mala'iku suna da iko, don haka yasa suke bautansu kamar yadda ake bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ƙarshen wannan sura Allah maɗaukaki yake gabatar da bayani game da halittar mala'iku ɗin, wani sashi na ilimi da ya shafi mala'iku. To da farko Allah yake musu tambaya.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Qul ud'u allazina za'amtum min dunillah. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ku kira waɗanda kuke riya cewar sun cancanta a bauta musu, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, ku kira su. La yamlikuna misqala zarratin fi samawati wala fil ardi. Ko su mala'ikun ba su mallaki gwargwadon ƙwayan zarra ba a halittar samai ko a halittar ƙasa, hatta su kansu mala'iku. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma su waɗannan mala'iku ba su da tarayya da suka yi da Allah ta wajen halitta ɗin. Wa ma lahu minhum min zahirin, kuma shi Allah bai nemi wani mai taimako a cikinsu ba. Waɗannan dalilai guda uku dalilai ne masu ƙarfi da suke nuna abin da yasa za a iya bautan wani. Me yasa za a iya bautar wani? Saboda ɗayan uku ɗin nan ne, ko dai ya mallaki wani abu, ko kuma yana da tarayya da Allah ta wajen halittar wani abin, ko kuma Ko da babu tarayya ya taimaka ma Allah. Ya shi sa kaga Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas, abubuwa guda uku ɗin nan. Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallar na 15, shafi na 406, ya ce fanafal mulka mutlaqan. Wannan aya ta nuna cewar mala'iku ba su mallakan komi, babu abin da mala'iku suka mallaka. Domin idan aka ce la yamlikuna miskala zarratin fi samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi ma min shirkin, baya ga cewar ba su mallaka ba kuma ba su haɗa hannu da Allah aka halitta ba, to sannan kuma ba su ba da taimako ga Allah wajen yin su ba. A'a, babu. Sai dai Allah ya sa su aiki, amma ba da matsayin suna taimakon shi ba. Idan ka ji an ce mala'iku suna aiki, ba taimakon Allah suke ba, suna yi masa aiki. Wannan aikin ibada ce, kuma ko da babu su wannan aikin za a yi. To shine ya rage abu ɗaya wanda kuma mala'iku, mutane suke bautan mala'iku a kansa, wato saboda samun ceto. Suna ganin mala'iku tunda suna sama, kaga in ka samu kusantar mala'ika kamar ka kusanci Allah ne. Me Allah ya ba da amsa a nan?
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto bai tasiri a wajen Allah, ceto baya amfana wajen Allah illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ya masa izini. Idan babu izini, babu mai ikon magana da Allah sai da izini. To shine Allah yake sanar da mu zaman da mala'iku suke a sama ba irin zaman da ka tsammani ana yi a nan duniya ba ne. A'a, domin abin da ya sa mutane ke bautar mala'ikun ko suke neman ceto wurinsu, suna ganin kamar tunda an ce mala'iku na kusa da Allah, idan kana da buƙata in ka samu sanin mala'ika, to sai mala'ikan ya matsa kusa da Allah ya ce to wani da ya ce da Allah a taimaka ma. Kaga haka ake neman alfarma a duniya. A ba haka mala'iku suke ba a sama, zaman su ba haka yake ba, zaman su ba haka yake ba. Allah madaukake ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai ta kai ga an cire tsoro da razana daga zukatansu, wato suna samun firgita su mala'iku. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya yi magana, mala'iku firgita suke, suna suma. To kaga zaman da ake ba zama ne irin na sarki da fadawa a nan ba. A'a, waɗanda ke sama rayuwarsu ba irin ta waɗanda ke zama a doron ƙasa ba ne. Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas kenan, ya ce da Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, wato khulliya an qulubihim alfaza'u, an cire firgita, razana da ya samu zukatansu idan an cire. Wannan yana nuna cewar mala'iku suna da zukata, kuma mala'iku suna firgita, sannan kuma suna suma. To dalilin da ya sa suke suman saboda maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan aka cire wannan firgita daga zukatansu, ƙalu, idan sun farfado sai su ce ma za ƙala rabbukum, me Allah ya ce? Ƙalul haqqa, sai wasu mala'ikun su ce ya faɗi gaskiya. Wa huwal aliyyul kabir, kuma Allah shine maɗaukaki, Allah babba ne. To shine Ibn Taymiyya yake cewa fala yamliku makhluqun shafa'ata bihalin, babu wata halitta da ta samu damar ta yi ceto ta kowane hali. Wala yatasawwaru an yakuna nabiyyun faman dunihi malikan laha. Annabin Allah ne, mala'ikan Allah ne, babu wanda ke da mallakar ceto sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Bal haza mumtani'un kama yamtani'u an yakuna khaliqan wa rabban. Yanda ba a iya samun mai halitta sai Allah, babu mai kulawa da halitta sai Allah, babu abin da ya cancanta halitta ta bauta masa sai Allah, to haka na kuma babu mai ba da damar ceto sai Allah. Wato Allah kaɗai yake ba da damar a yi ceto kafin a samu ceton. Zaman mala'iku ba haka nan yake kawai ba. Haka nan a littafin Ibn Taymiyyah da ake kira Aljawabu Sahih, yana juz'i na 3 shafin 154. Fa innahu lamma da'ahum ila tauhidi, a lokacin da Annabi Muhammad ya kira mutanen Makka, ku kaɗaita Allah ta ibada, ku daina bautan kowa, wa bayyana annama yad'una min dunillahi, waɗanda kuke bauta ma ɗin nan kuka bar Allah, la yamliku misqala zarratin fis sama'i wala fil ardi, babu wanda ya mallaki ko da gwargwadon ƙwayan zarra a sama ko a ƙasa, duk wanda aka bauta ma inda ba Allah ba, wala huwa sharikun, sannan kuma bai yi tarayya da Allah ta wajen halittan ba, wala huwa zahirun, kuma bai taimaka ma Allah ba, ba shi ya yi halittan ba, bai yi tarayya da Allah ta wajen halittan ba, da sannan kuma bai taimaka ma Allah ta wajen halittan ba. Nafa bizalika jami'a wujuhi shirki, saboda haka Allah ya kore dukkan wata fuska ta yin shirka gare shi. Fa inna man yushrak bihi imma an yakuna lahu mulkun, idan aka ce ana bautar wani, to ko dai saboda yana da mulki, yana da iko, aw sharikun fil mulki, ko ya zama yana tarayya ta mulki din, aw yakunu mu'inan, ko yana taimakawa. Fa idan tafatis salasatu, idan ya zama abu uku ɗin nan babu su, idan dai babu ɗayan uku ɗin nan, lam yabqa, babu abin da ya rage game da abin da su Larabawa suke aikatawa illa shafa'a, sai dai ceto kawai. To nan ma ceton sai Allah ya kore shi, ya ce la tanfa'u indahu illa liman azina lahu, babu wanda zai yi ceto sai wanda Allah ya mar izini. To idan ko sai Allah ya yi izini, kaga Allah ba zai yi mala'ika izini ya yi ceto ga kafiri ba, sai ga wanda Allah ya yi izini ake iya yin ceto. Kuma ceton nan ba wai mala'iku kawai ba, hatta annabawan Allah. Ya riga ya tabbatar la tanfa'u shafa'atu mutlaqan indahu illa liman azina lahu, ceto baya amfana sam a wurin shi sai ga wanda Allah ya masa izini. Babu shakka ayin nan ta samu hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suke bayanin ma'anarta. Tana daga cikin ayoyi wanda suka samu wahalan fassara, har ma ta kai ga majalisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud a majalisinsa akwai manyan tabi'ai, yanda aka samu labarin Masruq bin al-Ajdai, wanda tabi'i ne, almajirin Abdullahi bin Mas'ud, ya ba da labari, ya ce mu almajiran Abdullahi bin Mas'ud sai muka zauna muna la'akari da ita wannan aya, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Menene fassaran wannan aya? Menene dalilin saukar wannan aya? To da suka ga fahimtar su ta kasa gane abin da Allah maɗaukaki yake nufi, domin farkon maganar ana magana ne akan ceto, a ƙarshen maganar ake nuna waɗanda suka suma ba su iya magana sai Allah ya cire wannan razana take zukatansu, suna farkawa ga abin da suke cewa ma za ƙala rabbukum. In ka dubi ayan sai ka ga kamar tana da rikitarwa ta wajen fahimta. Saboda haka sai suka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, ya ce sa'alna Abdullah, sai muka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Walaula Abdullahi, in ba dan Abdullahi bin Mas'ud ba, lam najid ahadan Yukhbiruna, da ba mu samu wani ɗan adam wanda zai fassara mana wannan aya mu gamsu ba. Ha, Abdullahi bin Mas'ud shi ya fassara mana sai muka gane. Idan ba ka samu sahabi wanda ya maka fassara cikakkiya ba, ba za ka fahimci me Allah yake nufi a wannan aya. Tunda Allah bai kira sunan mala'iku ba, bai kira sunan mutane ba, bai kira wata halitta ba, illa dai ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce bari muku bayani ku gane abin da Allah madaukake yake faɗa a wannan aya. Idza takallama Allahu bil wahyi, idan Allah ya yi magana a sama, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama ne, waɗannan su ne abin da suka tabbata a hadisan manzon Allah, su ne hujjoji da suka tabbata a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, yana saman al'arshi. To idan Allah ya yi magana, wannan magana da Allah yake yi ba kowa yake jinta ba. Saboda haka ake kiran maganar wahayi. Wahayi ne. Wannan wahayi ba za su gane me ake faɗa ba idan dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana. Sami'a ahlu samawati, Abdullahi bin Mas'ud ya ce waɗanda suke sammai, kaga kenan daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, waɗanda suke sammai, kuma ba lallai ba ne sai mala'iku, saboda akwai annabawa ma, akwai halittun Allah daban-daban. Allah kaɗai ya san halittun da ya aje a sammai. Amma abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce duk wanda yake sama to zai ji ƙara idan dai Allah Maɗaukaki ya yi magana. Wannan ƙara zai ji ta salsala ka salsalati silsila alasafwani, zai ji wata ƙara ne, ƙarar wato tana kama da ƙarar ƙararrawa ko kuma sarƙa. Idan aka bugi dutse da sarƙa, a ɗauki sarƙa a bugi falalin dutse mai girma, za ka ji wata ƙara ta fito mai eko. Wannan ƙaran ita ce Abdullahi bin Masud ya ce tana kama da ƙara da suke ji na sautin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kala sai Abdullahi bin Masud ya ce fayurauna annahu min ahli sama'i. Idan aka ji wannan ƙaran, wato kuma waɗanda ke saman za su ji ƙaran ta saman su ne. Kamar misali waɗanda ke sama ta ɗaya za su ji ƙaran daga sama ta biyu, waɗanda ke sama ta biyu za su ji ƙaran daga sama ta uku, haka nan har zuwa ƙarshe. Don haka idan suka ji ƙaran, duk waɗanda ke sama za su gane wannan ƙarar daga sama take. Fayabza'una, wannan ƙarar za ta sa su razana, za su firgita, shine alfaza'u. Wannan ƙarar za ta sa su firgita, firgitan mai tsanani. Fa'iza sakana, a lokacin da firgitan ya rabu da zukatansu, ƙalu sai su riƙa yin tambaya. Kaga ya nuna duk waɗanda suke sama, ba wai mala'iku kaɗai ba, duk halittar Allah da take sama da farko tana jin wannan ƙaran, kuma wannan ƙaran muryar Allah Tabaraka wa ta'ala ce, babu shakka. Idan ta ji wannan ƙara, to hankalinta zai tashi, wannan halittan za su samu tashin hankali. Saboda haka ƙarar tana lafawa, kaga kenan ƙarar da kaɗan da kaɗan tana ɓacewa. Sai su riƙa tambaya, ma za ƙala rabbukum, me Allah ya ce? Idan sun tambaya, za su tambayi na sama, kamar waɗanda ke sama ta ɗaya za su tambayi waɗanda suke sama ta biyu. Shi yasa aka kawo kalmar ƙalu ƙalu ƙalu. Waɗanda ke sama ta ɗaya za su tambaya, ma za ƙala rabbukum, menene mahaliccinku ya faɗa? Kaga suna tambaya waɗanda ke sama ta biyu. Ƙalu, na sama ta biyu sai su ce alhaƙa, Allah ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma Allah shine mai ɗaukaka, Allah babba ne. A nan kaga ya gwada maka cewar tabbas Allah Maɗaukaki yana magana. Na biyu, ana jin maganarsa, duk wanda yake sama yana jin maganar Allah.
Yana jin muryar Allah amma ba zai gane ba. Zai ji maganar ba zai gane ba. Ai rashin ganewa yasa suke tambaya. Na sama ta ɗaya su tambayi na sama ta biyu, na sama ta biyu su tambayi na sama ta uku, haka na har zuwa sama ta bakwai. Me Allah ya ce? Ƙarshen ta tambaya za ta kai ga masu ɗaukan al'arshin Allah. Waɗannan masu ɗaukan al'arshin Allah su za su ba da amsar maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, za a fassara ta. Saboda haka jin maganar Allah abu ne wanda yake Allah Maɗaukaki ya sawwaƙe shi a sama. Ka ji muryar Allah a nan ƙasa ba zai yiwu ba, amma a sama ana ji, a sama ana ji. Illa dai ko a saman ba a gane mai Allah Maɗaukaki ya faɗa, ba kowa yake ganewa ba. Akwai riwaya da ta zo ta Abdullahi bin Mas'ud, ya ce sami'a ahlu samawati salsalatan mithla salsalati silsila ala safwan fa yukhrajun. Wannan shi ya nuna cewa waɗanda ke sama suna da gidajensu, kamar yadda ka san nan muna da gidaje, haka nan can ma sama akwai gidaje. Idan suka ji wannan ƙara, a wannan riwaya ta biyu ta Abdullahi bin Mas'ud, sai mutane, sai halittun sama, akwai mutane ciki tunda akwai manzanni, sai ya zama suna fitowa daga gidajensu. Don haka idan hankali ya kwanta sai a riƙa tambaya mai Allah ya ce, mai Allah ya ce. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce arafu annahu wahayu, su waɗanda ke sama sun sani wahayi Allah ya yi. Wana ɗau shine sai su ringa kira tunda ba su gane wahayin ba. Ma za qala rabbukum qalu al. Wannan yana kitabu tafsir na tafsirin al-Imam Tabarani. Akwai riwayar Abdullah bin Mas'ud ta uku. Wannan riwayar ya jingina ta ga Annabi Muhammad. Wancan duka bayanin Abdullah bin Mas'ud yake yi ba tare da ya danganta maganarsa ga manzon Allah ba. Abdullah bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, sami'a ahlu samawati shay'an, waɗanda suke sammai suna jin wani abu. Kaga ce suna jin wani abu yana nufin ƙara. Wancan ya riga ya bayyana, ya ce suna jin sauti, a nan kuma ya ce suna jin wani abu. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim, idan aka kawar da firgitan daga zukatansu, wa sakana sautu, manzon Allah ya ce kuma idan wannan muryar talafa, kaga kenan farkonta yana da ƙara, ƙarshenta yana tafiya a hankali har wannan muryar talafa. Haka suke jin muryar Allah. Idan muryar ta lafa, arafu annahu alhaqqu, sun san cewa gaskiya ne. Wana ɗau, sai su riƙa kiran juna, ma za qala rabbukum qalu alhaqqa. Wannan riwayar ingantacciya tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4738. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yazaluna kadhalika, za su riƙa tambayan nan babu dai wanda ya ba su amsa, hatta ya atiyahum Jibril, har sai mala'ika Jibril ya taho. Hatta idza ja'ahum Jibrilu, idan mala'ika Jibril ya iso gare su, fuzzi'a an qulubihim, sannan sai a kawar da wannan tsoro daga zukatansu. Fa yaquluna, sai su riƙa tambaya, ya Jibrilu, ma za qala rabbuka, ya kai Jibrilu, mai Allah ya ce? Fa yaqulu, sai mala'ika Jibrilu ya ce alhaqqa. Fa yaquluna, mala'ika Jibrilu bai gaya musu ainihin abin da Allah ya faɗa ba, amma sai ya ce Allah ya faɗi gaskiya. Tunda Allah ya faɗi gaskiya, kaga sirrin Allah ne, saboda haka ba lallai ba ne kowa ya san me Allah ya faɗa. Idan mala'ika Jibril ya faɗi wannan, sai su ma su ce eh haka ne, alhaqqa alhaqqa, Allah mai gaskiya ne, Allah mai gaskiya ne. Akwai riwaya da ta zo a littafin Kitabu Sunna na Abdullah bin Ahmad, idza takallama Allah sami'a lahu sautun, idza takallama Allah sumi'a lahu sautun. Wannan ma hadisin Abdullah bin Mas'ud ne. Idan Allah ya yi magana, Annabi ya ce ana jin murya, ana jin muryar maganar Allah. Lahu sautun ka jarri silsila ala safwani, kamar yadda ake fisgan sarƙa a kan falalin dutse.
Idan da za a ɗora sarƙa a kan dutse a ringa jansa, sai annabi ya kamanta ƙaran da kuma ƙara ta muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda kalamirin da ya zo na lahu yana komawa ne ga kalamun rabbi tabaraka wa ta'ala. Idza takallama Allahu sumi'a lahu. Lahu din yana nufin ana jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala, ana jin murya, sauti game da muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka manzon Allah ya faɗa da kansa. Akwai riwayar da ta zo har yanzu ta Abdullah bin Mas'ud, idza takallama Allahu azza wa jalla bil wahyi, idan Allah maɗaukaki ya magana ta hanyar wahayi, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana, sami'a Ahlus samawati shay'an, waɗanda ke sama suna jin wani abu. Idan Allah ya yi magana, sami'a Ahlus samawati lidhalika, a wata riwayar, wanda wata riwayar yana cewa shay'an, a wata riwayar yana cewa sautan. Kaga ya zo da kalmomi daban-daban, amma duka annabi ya kamanta da cewar salsala ka salsalatil hadidi, ƙara ce kamar ƙarar dutse, kamar ƙarar ƙarfe, Allah safa, idan an buga ƙarfe akan dutse. A wancan riwaya yana cewa ko dai ka ɗauki sarƙa ka buga ma dutse, irin ƙarar da ka ji, to haka wannan ƙara take, amma ƙarar tana da girma, tana da tsanani. A wata riwayar kuma annabi ya ce kamar a ɗauki ƙarfe a buga ma dutse, kamar ƙarfe ne ake dukan dutse da shi, to irin wannan ƙarar da take fitowa. Har yanzu lamirin dai annabi yana kamanta wannan ƙarar wato da sautin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine manzon Allah ya ce wa sakana sautu arafu annahu alhaq wa nadaw madha qala rabbukum qalu alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Kusan littafan aqida duka in ka duba sai ka ga hadisan Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Sami'a man dunahu sautan ka jarri silsila. Shi hadisan Abdullah bin Mas'ud ya zo da riwayoyi kashi biyu. Kashi guda ya taho da riwaya marfu'a, ya dangana wannan riwayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta biyu kuma ya kawo ta mawqufan, bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba. Saboda haka yasa sai bayani game da wannan aya wanda Abdullah bin Mas'ud ya yi, bayaninsa sai ya fi na kowane sahabi yawa, saboda akwai bayanin da shi kansa ya yi, sannan kuma akwai riwaya hadisin da ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana Kitabul Asma'i was Sifat na Imam al-Baihaqi, hadisi na 432, ko yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2293. To wannan da yana tabbatar mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin magana. Allah yana yin magana. To bayan haka fa, ithbatu li sifati takallumin rabbi ta'ala bi sautin, tabbatar da cewa maganar Allah tana da sauti, maganar Allah tana da sauti. Sannan tumarru kama ja'at, kamar yanda sauran abin da ya shafi aƙida, abin da duk ya shafi bayani game da zatin Allah, to ba a kamanta shi ko ba a dogon bayani a kansa, illa a bar maganar yanda manzon Allah ya kawo ta, don babu wanda zai bayyana abin da ya shafi siffan Allah illa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya tabbata cewa Allah yana magana, kuma maganarsa tana da sauti. Waɗanda suke sama duka suna jin sautin Allah, kuma wannan sauti annabi ya kamanta shi da ƙara, ƙarar da take da girma. Sannan kuma ba su fahimtar maganar Allah sai an fassara musu, ba kowa ya san wannan fassaran ba illa kaɗan daga cikin mala'iku da kuma halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai riwaya na biyu na ita fassaran wannan aya har yanzu. Riwaya ta zo ta hadisin Muawiya bin Haida al-Qushairi, Allah ya kara masa yarda. Muawiya bin Haida ya ce idza takallama Allahu azza wa jalla bil wahyi, shi ma abin da ya faɗa kenan. Idan Allah ya yi magana Maganar ta hanyar wahayi. Sami'a Ahlus samawati sala, waɗanda ke sama. Idan aka ce Ahlus samawati, kaga ya gwada duk halittun Allah da suke sammai suna jin wata ƙara. A hadisin Muawiya bin Haida nan ma dai ya kama da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce kasalsalatil hadid ala safa. Amma a riwayarsa ba a kamanta ƙaran da kuma ƙarar ƙararrawa ba ko sarƙa, an kamanta ne da ƙaran ƙarfe. Idan aka doka ƙarfe akan dutse, fayus aquna. To a wannan riwaya sai ya tabbata duk halittan da ke sama tana suma idan Allah ya yi magana. Duk wata halittar Allah da take sama tana suma, fayus aquna, kuma ba za su gushe ba suna wannan suman sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da wannan razana daga zukatansu. Shine ma'anar fa'iza fuzzi'a an qulubihim, idan an kawar da firgitan daga zukatansu, ƙalu shine sai su riƙa tambaya, tunda sun riga sun sani, kamar yadda ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce arafu annahu alwahayu, kowa ya san wahayi ne idan ya ji wannan ƙaran, saboda haka sai su riƙa yin tambaya. Wannan hadisin yana al-musnadul imami Ahmad. Akwai riwayar har yanzu da ta zo hadisin Muawiya bin Haida, ya ce lamma nazala Jibrilu bil wahyi ala rasulillah, a lokacin da Allah ya saukar da wahayi ya ba mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fazi'a ahlu samawati lin hitatihi. Wannan karon farko lokacin da Allah zai aiko wahayi ga annabi Muhammad, a karon farko mala'ika Jibrilu a lokacin da yake saukowa daga sama, fazi'a ahlu samawati lin hitatihi, waɗanda ke sammai sun samu razana, sun samu firgita saboda saukowan mala'ika Jibrilu. Wa sami'u sautal wahayi, kuma sun ji sautin wahayi, wato sun ji muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan Allah ya yi magana, sannan kuma ga mala'ika Jibrilu yana saukowa, saboda ko da ka ji maganar Allah ba za ka gane ta ba, sai mala'ika Jibrilu ya fassara ta gare ka. Wannan ya nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne ta hanyar wahayi. Wahayi wato shine saƙo na ɓoye, amma saƙon yana da alama, saboda haka da an ji alamar wannan ƙaran an san Allah ya yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'u sautal wahayi ka ashaddi ma yakunu min sautil hadidi. Manzon Allah ya ce kana son ka san yanda ƙaran sautin, yanda ƙaran muryar Allah take, yanda suke jinta? Manzon Allah ya ce kamar a ɗauki ƙarfe a daki dutse, dukan da ya fi ƙarfi a duniya, ba wai dukan da kai za ka yi ba. Manzon Allah ya ce ashaddi ma yakunu min sautil hadidi, ƙarar da ta fi tsanani idan da za a ɗauki ƙarfe a doki dutse, kamar a ɗauki guduma a bugi dutse, to bugu mafi ƙarfi, ƙarar da za ta hito irin wannan ƙara waɗanda ke sama suke ji. Fa kullama marra bi ahli sama'in, to duk ƙaran nan lokaci guda duk za su suma. Saboda haka mala'ika Jibril yana saukowa. Wannan karon farko kenan da za a saukar da wahayi ga annabi Muhammad. Wahayi na farko lokacin da mala'ika Jibril zai saukar da manzanci, lokacin da za a taho ga annabi yana kogon Hira. To sai mala'ika Jibril idan ya zo wuce wata sama, fa kullama marra bi ahli sama'in, sai ya zo wuce sama ta shida, fuzzi'a an qulubihim, sannan sai a kawar da wannan tsoro daga zukatansu. Ka gani kenan ba za su samu kuɓuta daga wannan razanar ba sai mala'ika Jibril ya taho. Shine sai annabi ya ce wa huwa abin nan, a hadisin Muawiya bin Haida yake cewa shine fassarar wannan aya, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqulun, sai suka tambayi mala'ika Jibrilu, Ya Jibril, bima umirta? Ya kai Jibril, wani umarni aka baka? Fa yaqulu, sai ce, nuril izzati, nuril izzati azim. A wannan lokaci da mala'ika Jibril yake saukowa, da ya zo sama ta shida, da ya zo sama ta bakwai, sai aka kawar da razanar da ke ga zukatan waɗanda ke wannan sama. Sai suke tambayar mala'ika Jibril, me ina labari, ina labari? Sai mala'ika Jibril ya ce musu, haske ne na buwaya mai girma Allah ya bani, kalamullah, magana ta Allah, bilisanin arabiyyin mubin, in saukar da shi ga Annabi Muhammad. Wannan wahayi na farko kenan. Kaga ya nuna kafin ma a yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke sama in sun ji ƙara sun san Allah ya yi magana. Da wannan bayaninsa yana cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 459. Kaga an samu sahaban Annabi mutum biyu, na ukunsu shine Annawasu bin Sam'an. A hadisin Annawasu bin Sam'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wai lokaci guda ba ne, iza arada Allahu an yuhiya bi amrihi, duk sa'ilin da Allah ya yi nufin zai yi wahayi na wani umarni, takallama bil wahayi, wannan shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne ta hanyar wahayi. Idan akwai wani umarni da Allah zai bayar, to wannan umarnin Allah yana saukar da shi ne ta hanyar wahayi. Fa idza takallama bil wahayi, idan kuwa Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, akhadhat as-sama'i rajfatun shadidatun min khawfillah. Kaga an samu ƙari na uku wanda ya zo a hadisin Annawasu bin Sam'an. Hadisinsa ingantacce ne, yana Sahihu Ibn Khuzaima, yana Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana ta hanyar wahayi, to sama ita kanta tana girgizawa. Wannan girgizan mai tsananin gaske, me yasa sama take kaɗawa? Sai manzon Allah ya ce min khawfillahi, saboda tsoron Allah. Fa idza sami'a zalika Ahlus samawati, to wannan shine alamar da mazauna sammai din suke ganewa. To da sun ji wannan girgiza na sama, sa'iku, sai su ma su suma, wa kharru sujjada. A wannan riwayar aka ce kuma sumar da za su yi, duk wanda yake sama zai faɗi ya yi sujuda ga Allah idan ya ji wannan ƙaran. Abin da ya sa Allah ya ce suna firgita, fa yarawna annahu min amri sa'ati, suna tsammani kamar duniya ta zo ƙarshe ne. Idan sun ji wannan ƙara, suna ɗauka kamar ƙara ne wanda za ta tabbata a lokacin ƙarewar duniya. Saboda haka ashe ba wai mutane kaɗai ke tsoron tashin kiyama ba, sa'ar ƙarshe tana razana waɗanda ke sama kamar yadda al'amarin yake da girma ga waɗanda ke ƙasa. Fa yakunu awwaluhum yarfa'u ra'sahu. To abin da ya zo a wannan hadisi, gaba ɗaya kowa zai faɗi ya yi sujuda kuma zai suma. Waye zai fara ɗaga kansa? Shine mala'ika Jibrilu. Kaga ya nuna hatta mala'ika Jibrilu ɗin shi kansa sai da ya suma. Fa yukallimuhu Allahu min wahyihi. A lokacin da mala'ika Jibrilu zai fara ɗaga kansa, kowa ya suma. Saboda haka Allah sai magana da mala'ika Jibrilu duk maganar da yake so. Idan ya yi magana da mala'ika Jibrilu bima arada, fayantahi bihi Jibrilu alal mala'ika, sai mala'ika Jibrilu ya isar da wannan zuwa ga mala'iku, zai isar da wannan sako zuwa ga inda aka aike shi. Kullama marra bi sama'in, to duk sa'ilin da mala'ika Jibrilu ya zo wuce wata sama, sa'alahu ahaluha, waɗanda suke zama a wannan saman za su tambayi mala'ika Jibrilu, ma za ƙala rabbuna ya Jibril, menene mahalicinmu ya faɗa? Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, alhaƙa wa huwa al-aliyul kabir. Fa yaqulu kulluhum misla ma qala Jibril. Saboda haka mala'ika Jibrilu ba zai bayyana saƙon Allah ba, amma idan an tambaye shi menene Allah ya ce, Sai ya ce Allah ya faɗi gaskiya. Sai kowa ya ce eh, Allah ya faɗi gaskiya, Allah ya faɗi gaskiya. Me yasa suke tambaya? Annabi ya bayyana mana hikima a nan. Hikimar ita ce suna tsoron ko an ba da umarnin duniya ta tashi. Shi yasa duk sa'ilin da ya zo wucewa ce, to Jibrilu, me labari? Duniya ta zo ƙarshe ne? Fayantahi bihi Jibrilu haisu umira min sama'i wal ardi. To sai mala'ika Jibril ya isar da saƙon Allah ta inda aka umarce shi, ko dai a sama ko a ƙasa, ya kai saƙon inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura shi. Wannan hadisin Annawas bin Sam'an. Kuma akwai riwaya da ta zo ya ce idza takallama Allahu bil wahyi akhadhat as-samawati minhu rajfa. Idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, to sammai suna girgiza, suna kadawa ta dalilin maganar Allah. Yana cewa rajfatun shadida min khawfillah, saboda tsoron Allah. Fa idza sami'a dhalika ahlu samawati su'iqu wa kharru lillahi sujjada. Sahabi na huɗu shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisi wanda lafazinsa ya dan bambanta, kuma hadisinsa yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya hukunta wani al'amari a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku su buga fuka-fukansu. Kaga an samu ƙari. Wanda ya nuna duk siffofin nan suna tabbata. Idan Allah ya yi magana, sammai suna girgiza. Idan Allah ya yi magana, ana jin wata ƙara. Idan Allah ya yi magana, duk halittun sama suna suma. Idan Allah Maɗaukaki ya yi magana, mala'iku sai su kaɗa fuka-fukansu. Duk wannan ya zo ta hadisin manzon Allah. Me yasa mala'iku suke buga fuka-fukansu? To sai annabi ce khudu'anan liqaulihi, saboda tawali'u ga maganar Allah Maɗaukaki. To sai annabi ya ce ka annahu silsilatun ala safwanin, ƙarar kaɗawan fuffuken mala'ika kamar ƙara ne na jan sarƙa akan falalin dutse. To kaga wannan bai kawar da wancan siffa wanda ta zo na ƙaran da aka ji, wato na sautin Allah, muryar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Fa idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu lilladhi qala al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan riwayar Abu Huraira tana Sahihul Bukhari, babu qawlihi illa man istantaraka sam'a, hadisin 4701. Kuma akwai riwayar da ta zo tana akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi na fassara ita wannan aya da muke karatunta a suratu Saba'i, aya da babi musamman da ya saboda fassaranta, babu hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Sai kawo hadisi na 4800, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Idza qada Allahu al-amra, idza qada Allahu fi samai amran, idza qada Allahu al-amra fi samai, duka sun zo da hadisin manzon Allah, kuma ta riwayar Abu Huraira. ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنها سلسلة على الحجر. A wancan riwaya kuma ka'annahu silsilatun ala safwani, wanda duk ma'anarsu guda ne. Abu Huraira ya kawo hadisin annabi, manzon Allah yana cewa idan Allah ya yi magana, mala'iku suna kaɗa fuka-fukai, ƙarar kaɗawan kamar ƙaran sarƙa ne akan falalin dutse, ko sarƙa a buga shi akan dutse, ba ma falali kawai ba. Shi yasa ya ce silsilatun alal hajari. Idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. To sannan mutum na biyar shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas shi ma ya kawo hadisi da ya fassara wannan aya. Wannan ita ce riwaya ta ƙarshe na sahabban manzon Allah: Abdullahi bin Mas'ud, Annawas bin Sam'an, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas. Waɗannan su suka ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fassara wannan aya.
Abdullah bin Abbas ya ce haddathani rijalun min ashabi Rasulillah, wasu mutane daga sahabban manzon Allah suka bani labari. Saboda Abdullah bin Mas'ud yaro ne ɗan ƙarami, bai daɗe da annabi ba Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamansa da annabi watanni 30 ne kaɗai. Don haka yasa akasari fassaran Alƙur'ani zaka samu Abdullah bin Abbas yana ɗaukansa ne wajen wasu sahabbai ‘yan uwansa waɗanda sun riga shi ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabbai sun ba shi labari game da ita wannan aya. Ya kawo nashi hadisi wanda shi ma yana da kamanni da waɗancan riwayoyi da aka samu, amma shi ne yake mana ishara da yanda aljanu suke samun labarin sama, yanda aljanu suke samun labarin sama. Wannan an sami shi ne ta hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ya ce innahum bainama hum julusun lailatan ma'a rasulillah, akwai wani dare sahabbai suna zaune tare da annabi a garin Madina, id rumiya bi najmin fastanara. Ana zaune da annabi da daddare sai aka ga Allah ya yi jifa da tauraro. To tauraron sai ya haske, ya haska sararin samaniya. Da don haka duk wanda yake gurin ya gani. Faƙala lahum rasulullah, sai annabi ya ce musu, ya tambaye su, ma za kuntum taquluna fil jahiliya idza rumiya bi misli haza? Kafin zuwa na wannan lokaci shi ake kira aljahiliya. Fata annabi ya ce a zamanin jahiliya me kuke cewa idan aka yi jifa da tauraro kamar yadda kuka gani a yanzu? Kalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. To Allah dai da manzo suka fi sanin gaskiya. Sahabbai suka gaya ma annabi haka, suka ce to amma kunna naqulu, mu abin da muke faɗa kafin Allah ya aiko ka, idan muka ga an yi jifa da tauraro da daddare sai mu ce wulidan lailata azimun, a daren yau an haifi wani babban mutum. Aw mata azimun, ko a daren yau wani babban mutum ya mutu. Ko dai an haifi babban mutum ko an rasa wani babban mutum. Inda aka ga tauraro mai haske a cikin dare a zamanin jahiliya, su suna kaddara alama ce da take nuna mutuwar wani babban mutum ko kuma haihuwar wani mutum wanda zai samu girma nan gaba. To sai manzon Allah ya ce fa innaha la turma li mauti ahadin wala li hayatihi. Sai manzon Allah ya ce to ba gaskiya ba ne. Kun ga waɗannan taurari ba a yin jifa da su saboda wani ya mutu, ba a yin jifa da su saboda an haifi wani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce wannan tunani ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Walakin rabbuna idza qada amran. To sai annabi ya ce amma abin da yake faruwa shine shi Allah idan ya hukunta wani al'amari, sabbaha hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshi za su yi tasbihi, za su yi zikiri. Thumma sabbaha Ahlus sama'i alladhina yalunahum, saman da take kusa da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, kaga ita ce sama ta bakwai. Mala'ikun da suke sama ta bakwai su ma za su yi tasbihi idan sun ji tasbihin waɗanda ke ɗauke da al'arshi. Hatta yabluga tasbihu ahlas sama'i duniya, wannan tasbihin haka zai riƙa saukowa. Idan masu ɗaukan al'arshi sun yi tasbihi, waɗanda ke sama ta bakwai za su yi tasbihi saboda sun ji tasbihin waɗancan masu ɗaukan al'arshi. Waɗanda ke sama ta shida za su ji tasbihin waɗanda ke sama ta bakwai, saboda haka su ma za su yi. To haka nan waɗanda ke sama ta shida, sama ta biyar yana saukowa, haka nan har abin ya zo sama ta ɗaya, shine sama ta kusa. Idan aka ce a duniya ana nufin ta kusa. Qala alladhina yaluna hamalatal arshi, to waɗancan da suke sama ta bakwai sai su tambayi masu ɗaukan al'arshin Allah, ma za ƙala rabbukum, Mun ji kun yi zikiri, an yi tasbihi, mun ji ƙara, mun tabbata alamar Allah ya yi magana. To shin me Allah ya faɗa? Waɗanda ke sama ta bakwai suna tambaya masu ɗaukan al'arshi, fa yukhbirunahu. Saboda haka waɗanda ke sama masu ɗaukan al'arshi da su gaya ma waɗanda ke sama ta bakwai, da su gaya musu. Fa yukhbirunahum fa yusabbihu ahlu samawati hatta yabluga al-khabaru ahla hadhihi sama'i dunya. To haka abin zai yi ta sauka har dai ya zo ga sama ta kusa. To da yake ana samun labarin umarnin Allah, ana samun labari me Allah ya ce, abinda Allah yake so a sanar sai ya bayyana. Saboda haka waɗanda ke sama da su ji duk abin da Allah ya hukunta, labarin abubuwan da za su auku, Allah ya riga ya sake wannan labarin a sama. Bai shafi waɗanda ke sama ba, ya shafi waɗanda ke ƙasa ne. To su kuma aljanu fa sai wannan ya hau kan wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yakhtafu aljinnu as-sam'a fa yadhhabuna bihi ila awliyaihim. Waɗannan aljanu, wannan zai hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har sai sun kusa sama, sun kasa kunne, sai su ji maganganun waɗanda ke sama. An riga an fassara maganar Allah, ga abubuwan da za su auku a doron ƙasa. Wane zai samu rashin lafiya, wane zai mutu, wane a'a zai samu haihuwa, za a naɗa wane ya zama shugaba. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya hukunta, waɗanda ke sama sun riga sun sani, amma mu da muke ƙasa ba mu sani ba. To waɗannan aljanu sai su saci wannan labari da suka ji. Fama ja'u bihi ala wajhihi fa huwa haqqun. Manzon Allah ya ce to nan da nan sai su jefa maganar ga boka. Da yake boka yana mu'amala da aljanu, idan aljanun sun ji sai su jefa maganar ga boka. To Annabi ya ce idan sun faɗi maganar yanda suka ji ba su yi ƙari ba, to babu shakka wannan boka zai faɗi gaskiya. Wato ta inda ake samun boka ya dace da faɗan magana kuma ta tabbata. Sai manzon Allah ya ce walakinnahum, amma ai ba sa yin haka. Aljanun ba za su ba wa bokan maganar da suka ji ita kaɗai ba. Yaqrifuna fihi wa yaziduna, za su yi ta ƙage ma wannan maganar, su yi ƙarin abin da za su ƙara kafin nan a jefa ma kunnen boka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Hadisin Abdullah bin Abbas yana al-Musnad, yana Sahihu Ibn Hibban, yana Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi. Kuma akwai masana hadisi da suka ruwaito kamar al-Imam Tirmizi, yana da kitabu tafsir a littafin sunan, littafinsa Aljami' na al-Imam Tirmizi yana da sashi da ya ware saboda fassara ayoyin Alkur'ani. Hakanan al-Imam Nasa'i. Waɗannan malaman guda biyu, da Sunan Nasa'i da Sunan Tirmizi, zaka ga kowanne yana ɗauke da kitabu tafsir. In ka duba zaka ga hadisin Abdullahi bin Abbas. Akwai riwayar da ta zo tana Sahihu Muslim, babu tahrimul kahana wa itiyanul kahana wa itiyanul kuhan. Har yanzu dai hadisin Abdullahi bin Abbas shine hadisi na 2229. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yastakhbiru ba'du ahli samawati ba'dan. Waɗanda ke sama sun ji maganar Allah amma ba su gane ta ba. To saboda haka sai wannan ya tambayi wancan, me kake ganin Allah ya faɗa? Hatta ya bulugal khabaru hadhihi sama'a duniya. Kuma za a ba da amsa. To wannan amsar ita ce za ta ringa yaɗuwa har dai ta zo sama ta kusa. Fa takhtafu aljinnu sam'a, aljanu za su saci wannan sauraron. Fa yaqzifuna ila awliyaihim, saboda haka sai su jeho maganar ga majibantansu, majibantansu ko su ne bokaye. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas. Kaga waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah gaba ɗayansu ingantattu ne, kuma suna tabbatar da me Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, suna tabbatar mana maganar Allah tana da sauti, Suna tabbatar mana ana jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo musamman ta bayanin al'imamu Ahmad bin Hanbal. Al'imamu Ahmad ya faɗi haka a lokacin da ɗansa Abdullah, akwai kitabu sunna na Abdullah bin al'imami Ahmad, a kitabu sunna in ka duba za ka gani, ya ce ƙultu li abi, na tambayi babana, ya abati, ya kai baba, inna qauman yaqulun, akwai wasu mutane da muka ji suna cewa inna Allah lam yatakallam bi sautin, Allah baya magana mai murya. Faqala, sai al-imam Ahmad bin Hanbal ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, haula il jahmiyya, waɗanda ka ji suna cewa Allah baya magana mai murya su ne 'yan ɗariƙar aljahmiyya. Inna ma yuriduna an ala ta'tili, abin da suke so shine su musanta siffan da ta tabbata daga Allah. Yuriduna an yulbisu ala nasi, suna son su rikitar wa mutane addini. Sai ce bala, gaskiya ne, takallama bi sautin, Allah ya yi magana kuma maganar Allah tana da sauti, maganar Allah tana da sauti. Saboda haka yasa in ka dubi hadisai da muka karanta, ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, sun tabbatar kowannensu, kowane sahabi ya tabbatar a riwayarsa cewa Allah yana magana ko maganar tana da sauti, kuma waɗanda suke sama suna jin maganar Allah saboda ƙara, saboda ƙarfinta suna suma. To wannan shine da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Allah ya faɗi wannan a matsayin amsa ga kafiran Makka da suke bautar mala'iku, suna ganin mala'iku suna da iko. Shine sai Allah ya faɗi wannan magana. Me ma'anarta? Allah yana cewa waɗanda kuke bautan ba komai ba ne, ba su da iko. Magana ta ma in sun ji su ma suke yi. To kaga kenan girman Allah ya fi ƙarfin a ce wani mala'ika ya samu iko a wurinsa. Saboda haka shi mala'ika tsakaninsa da Allah bauta ne, babu abin da yake tsakaninsa da Allah sai bautar Allah. Shi yasa Allah ya ce yaf'aluna ma yu'maru, duk abin da Allah ya musu umarni suna aikata shi. To amma wannan bai hana cewar mala'ikun za su yi ceto ba, babu shakka suna yin ceto. Ta ina muka samu? Mun samu hujja ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 6 shafin 316. In ka dubi Suratun Najmi aya ta 26, wannan ayar ta tabbatar mala'iku suna yin ceto. Wa kam min malakin fis samawati, Allah ya ce mala'iku nawa ne suke sammai, la tuguni shafa'atuhum shay'an, cetonsu baya wadatar da komi. Amma kuma sai ce illa min ba'di an ya azana Allah, sai fa a bayan Allah ya yi izini liman ya sha'u, ga wanda Allah yake so, wa yarda, kuma wanda Allah ya yarda da shi. Saboda haka babu shakka an samu ayar Alkur'ani da ta nuna cewar mala'iku suna yin ceto. Wannan aya ta tabbatar da haka. Kuma an samu hadisi ta gefen manzon Allah, an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, yana Sahihul Bukhari, Kitabu Tauhid, inda al-Imam Bukhari yake fassara wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7002, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. A cikin hadisin manzon Allah yake ce masahabbai fayashfa'un nabiyuna, manzon Allah ya ce masahabbai annabawa za su yi ceto a lahira, wal mala'ikatu, kuma mala'iku za su yi ceto a lahira, wal mu'minuna, kuma muminai su ma za su yi ceto a lahira. Ashe kaga mumini shi ma yana samun damar ceto a ranar tashin kiyama. Fa yaqulul jabbar, sai kowa ya gama cetonsa, sai Allah ya ce baqiyat shafa'ati, kowa ya yi nashi ceto, yanzu saurani. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa sun yi, mala'iku sun yi, muminai sun yi, an kai ga hatta annabawa babu wanda ke iya gane a wuta akwai ragowar musulmi, har annabawan gaba ɗayansu ba mu iya ganewa.
Kuma ka duba hatta Annabi Muhammad shi kansa, da annabawa da mala'iku da mutane kaf, babu wanda ke iya gane a wuta akwai sauran wani wanda kuma wannan mutumin ya taɓa yin kalmar shahada. Saboda shi Allah ba zai ceto ba sai wanda ya taɓa yin kalmar shahada. Qabdatan minan nari, manzon Allah ya ce Allah zai yi wata damƙa daga cikin wuta. Damƙa guda Allah zai yi, wannan damƙar idan ya yi, fa yukhriju aqwaman, Allah zai fitar da wasu mutane, qadim tuhishu, sun riga sun ƙone, sun zama gawayi. Fa yulqauna fi naharin, sai Allah ya watsa su a wani rafi, bi afwahil jannati, wannan rafin yana bakin ƙofar aljanna. Allah zai watsa mutanen a wannan rafin. To su waɗannan mutane za a watsa su a wannan rafi, kuma annabi ya kira sunan rafin, ya ce yuqalu lahu ma'ul hayati, ana kiran rafin ruwan rayuwa, saboda idan aka jefa wanda aka ciro daga wuta aka jefa shi a wannan rafi, manzon Allah ya ce fa yanbutuna fiha fataihi, a gefen rafin nan guda biyu zaka ga mutane waɗanda aka ciro daga wuta suna tsirowa kama tambutul habbatu min hamili saili. Manzon Allah ya ce yanda ka san idan an yi ambaliyar ruwa, idan aka yi ambaliyar ruwa, in ka zo bakin rafi, gefen rafin zaka ga ai shuka na ta fitowa, zaka ga shuke-shuke na fitowa a gefen rafi. Yanda wannan shuka ke fita, manzon Allah ya ce haka nan zaka ga waɗanda Allah ya fitar daga wuta ya watsa a wannan kogin, haka da ka ga suna tsirowa a gefen waɗannan koguna. Ya nuna cewar shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin ceto ga bayin Allah, kuma babu wanda ake cetonsa sai wanda ya tabbata ya taɓa yin kalmar shahada a rayuwarsa, kuma ya faɗi wannan kalmar shahada da gaskiya ba tare da an samu shakka a zuciyarsa ba. Domin idan mutum akwai shakka a zuciyarsa, wannan kalmar shahadan ba ta da tasiri. To sai Allah ya yi musu tambaya mutanen Makka, ya ce,
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Kulka ce musu, man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wa yake ba ku arziki daga sammai da kuma ƙasa? Kaga ruwan sama daga sama yake zuwa, kaga arziki ne, don in babu ruwa babu shakka jama'a wahala za su sha. Don haka samun ruwa arziki ne, abincin da muke ci kuma tsirowa yake daga ƙasa. Saboda haka Allah ya ce arzikin daga sama da kuma ƙasa. Qulillahu, ka ba su amsa, ka ce Allah shi yake muku wannan. Ka tambaye su wa yake yi. Kaga kenan Allah bai ce ka jira amsar su ba, ka ba su amsa. Idan ka tambaye su, kar ka jira su baka amsa. Tambayar tambaya ce ta jan hankali, ba wai tambaya ce ta neman a samu amsa ba. Akan yi wa mutum tambaya saboda me? Saboda hankalinsa ya ɓace. To sai amar tambaya don hankalinsa ya dawo jikinsa ya gane. Wa yake ba ku arziki daga sama da kuma ƙasa? To ka ba su amsa ka ce shine Allah. To sannan ka ce musu wa inna au iyyakum, ko dai mu ko kuma ku, la'ala hudan, akwai wanda ke kan shiriya, au fi dalalin mubin, ko yake cikin bata mabayyaniya. To wannan yana daga cikin abin da malamai suke kira adabul khilafi, tarbiyya ta annabi, wanda Allah shi ya koyar da manzon Allah yanda zai yi muhawara, muhawara ta ilimi. Idan ana muhawara ta ilimi, ka zama mai adalci. Mai adalci shine kar ka ce ni ne mai gaskiya kai makaryaci. To sai Allah ya ce ka ce ko dai mu ko ku, akwai wanda ke kan gaskiya kuma akwai wanda yake cikin bata. Kaga wannan kaman tawali'u ne wanda Allah yake karantar da manzon Allah. Allah yana karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai tawali'u. Laisa hadha ala tariqi shakki, ba wai ana sa maka shakka akan cewa a'a ai shi kansa annabi yana shakka, babu. Walakin ala jihatil insafi fil hijaji, malamai suna cewa al insafu fil hujaji, idan ana musayya to ka zan mai adalci.
Mai adalcin shine kar ka tabbatar makanka kai ne kake kan gaskiya, ka nuna mar tana yiwa shi ɗin ma yana kan gaskiya. Kamar inda za kamar kana magana ne sai ka ce ahaduna kazibun, ai duk yanda aka yi ɗayan mu dai makaryaci ne, amma kai ka san kai ba makaryaci ba ne. Saboda haka babu shakka Allah ya gaya ma annabi ya faɗa musu haka dan jan hankalinsu su gane cewar ba tsarinsa ba ne, tsarin Allah ne. Sai ya ce qul la tus'aluna.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Qul la tus'aluna amma ajramna. Allah ya ce ka gaya musu ba za a tambaye ku game da laifukan da muka yi ba. Amma ajramna ma'ana aznabna, zunubin da muka aikata ba za a tambaye ku ba. Wala nus'alu amma ta'malun, mu ma ba za a tambaye mu game da abin da kuka aikata ba. Wato irin wannan ya zo da yawa a cikin Alkur'ani, kuma ya zo da tsari daban-daban. Shine quliya quliya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Hakanan inda Allah yake cewa lakum dinukum waliyadin, wanda ƙarshen suran babban ayar da take maka take fassara waɗannan ita ce ta suratul baqara aya ta 134, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah bai tambayan wata al'umma aikin wata al'umma. Allah ba zai tambaye mu aikin ku ba, kuma Allah ba zai tambaye ku aikin mu ba. Kowa Allah zai mar tambaya ne game da abin da ya aikata. Sai ya ce
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Kul ka ce musu ya jima'u bainana rabbuna, Allah mahalicinmu zai haɗa mu nan gaba. Ka gaya musu Allah zai haɗa mu a wuri guda. Babu shakka akwai ranar da Allah zai tattaro mutane a wuri guda. Allah zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe. Summa yaftahu bainana bil haqqi, sannan Allah ya yi hukunci a tsakaninmu. Yaftahu ya hukumu, yafsilu, duk ma'anarsu ne. Allah zai yi hukunci a tsakaninmu, hukuncin na gaskiya. Duk wani saɓani da kaga an yi a duniya, wallahi a kiyama Allah sai ya bayyana gaskiyansa. Duk wani saɓani, duk wani rikici, duk wata husuma da kaga an yi a duniya, sai Allah ya warware ta a kiyama. Wannan ita ce hikimar tsayuwar hisabi. Saboda haka yasa al'amarin yake da ban tsoro, saboda shi Allah idan zai yi hukunci kamar yadda Allah ya faɗa a nan, wa huwal fattahul alim, Allah mai hisabi ne kuma Allah masani ne. Allah ya san gaskiya da ta bayyana kuma ya san wanda ta ɓuya. Yafsilu bainal fariqaini bil haqq hina yajma'uhum yawmal qiyamah. Qul aruni alladhina alhaqtum bihi.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka, kace ku nuna min waɗanda kuka haɗa su da Allah a matsayin abokan tarayyansa, ku nuna min su. Wato Allah yana ce ma annabi ka ce musu ku nuna min gumaka, gumakan da kuka ce wai su ne abokan tarayyan Allah. Idan aka nuna sai a ce kalla, a ba su ba ne, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, domin inda Allah ne ba za a iya ganin su ba. Inda Allah ne ba za a iya ganin su ba. Bal huwallahu azizul Hakim. Ce a'a, abin bauta na gaskiya shine Allah, kuma Allah nan mabuwayi ne, Allah nan mai hikima ne. Mai Allah ya ce a gaba?
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba ya kai Muhammad, ba mu aike ka ba illa kafatan linnas, Face ka je ga mutane baki ɗayansu, bashiran, ka zama mai albishir ga wanda ya bi ka ya samu aljanna, naziran, mai yin gargaɗi da cewar akwai wuta ga waɗanda suka saba ma Allah. Walakin na aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su sani ba. La ya'lamuna, mafi yawan mutane ba su san albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba su san darajar da Allah maɗaukaki ya masa ba. Saboda haka yasa mafi yawan mutane kafirai ne. Wannan shi ya nuna cewar mafi yawan mutane ba sa riko da gaskiya. Allah ka tsare mu. Wa yaquluna mata hadha alwa'd.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, sai kafiran Makka suna cewa, to mun ji ka ce akwai ranar da za a haɗa mu sannan ai hisabi. Mata hadha alwa'd, yaushe ne wannan alkawari zai tabbata? In kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Mecece amsa?
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Qul lakum mi'adu yawmin, Allah ya ce ka gaya musu kuna da alkawarin wani yini, wani yini, yini ne wanda babu dare. Wannan yini la tasta'khiruna anhu sa'atan, ba za a jinkirta muku game da shi na sa'a guda ba, wala tastaqdimuna, kuma ba za a gaggauta karɓar rayukanku kafin lokacin shi ba. Wato Allah ya riga ya saka rana guda ta hisabi. Ita wannan ranar babu abin da zai sa Allah ya canza ta, tana nan. Allah ba zai gaggauta ta ba, Allah ba zai jinkirta ta ba, amma tana zuwa, tana zuwa babu shakka. Kuma wannan rana idan ta zo, Allah Maɗaukaki zai tara bayansa gaba ɗaya a fili guda. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurce, mutanen Makka suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani, ba za mu taɓa imani da wannan alqur'anin ba, ba za mu gaskanta shi ba. Wala billadhi bayna yadayhi, littafin ma da aka saukar kafin alqur'anin su ma ba za mu yadda da su ba. Shine Allah ya ce ma annabi walau tara idh zalimuna, da dai ka ga lokacin da azzalumai mawqufuna inda rabbihim, ake tsatsai da su a gaban Allah. Wato Allah yana ce ma annabi ba sun ce ba za su gaskanta alqur'ani ba, ina ma a ce kana ganin su. Wato Allah ya riga ya san gaba, Allah ya san duk abin da zai faru gare mu daga nan har abada, Allah ya sani. Shine Allah ya ce ma annabi kai ina ma da ka ga yanda suke a tsaye a filin hisabi a gaban Allah. Wato ana gaya ma annabi ina ma a ce mun nuna maka da ka ga yanda suke tsayuwa a gaban Allah. Kaga ya nuna cewar Allah ya ma san yanda ɗan adam zai tsaya a filin hisabi da irin maganar da za ka yi da makomar kowa, Allah ya sani. Allah ya ce ina ma ka gani a lokacin da aka tsaye da su a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashi na mayar da magana ga sashi. Yaqulu alladhina istad'ifu lil ladina istakbaru, masu rauni suna gaya wa manya masu ƙarfi, laula antum lakunna mu'minin, in ba dan ku ba da mun yi imani. To kaga an tara kafirai a filin hisabi, ba a ma yi magana ba, amma ana tsatsaye mutum ya gane kuransa, har ma ana wato ana mai da magana a tsakanin talakawa da shugabanni, tsakanin masu rauni da masu ƙarfi. Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala alladhina istakbaru, waɗanda suka kasance su ne manya, wato waɗanda ya zamanto su ne manya, suna gaya ma lilladhina stud'ifu masu rauninsu, a nahnu sadadnakum anil huda, shin kuna nufin mu muka hana ku bin shiriya? Iz ja'akum, a lokacin da shiriyar ta zo gare ku, bal kuntum mujrimina, kai ku dai masu laifi ne. Wato Allah yake ba mu annabi Muhammad labarin muhawarar ma da za a yi a lahira a tsakanin manyan kafirai da mabiyansu, tsakanin shugabanni da talakawansu a filin hisabi. Su ya su, Allah ya ce yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, su ya su suna maida ma juna magana. Mai Allah ya ce a gaba?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, masu rauni sai suna cewa masu ƙarfi, bal makrul laili wan nahari, a'a, makircin da kuka yi ta kullawa ba dare ba rana, ista'muruna na, a lokacin da kuke mana umarni, an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'al lahu andadan, mu sanya ma Allah kishiyoyi. Wannan fa duk labarin Allah yake gaya ma Annabi Muhammad ga muhawarar da za ta auku a tsakanin manyan kafirai da mabiya a filin hisabi. Saboda ke sa Alqur'ani maganar Allah ce, ba tsarin Annabi Muhammad ba ne. Saboda haka Alqur'ani yake da wani tsari na daban. Allah ka kara mana imani da shi. Allah ya ce ma Annabi waja'alnal aglala wa asarrun nadamata, sun ɓoye nadama a zukatansu, lamma ra'awul azaba, a lokacin da suke ganin azaba. Wannan nadamar ita ce ta sa da abin ya kai inda ya kai. Domin shi Allah idan aka zo filin hisabi, hikimar Allah ita ce sai ya kawo jahannama, sai a ajiye ta a gefe, da mumini da kafiri kowa yana ganinta. To sannan sai a ƙyale, ba a ce ma kowa komi ba, a samu shekara kamar 50,000 kana tsaye ka kalli wuta, ga makwabcinka, ga abokinka, ga shugabanka. To shine Allah ya ce lamma ra'awul azaba, sun ga wutan sai suka ɓoye nadama. Saboda a nan tsayuwar mutum ya isa ya makansa hisabi. Ka isa ka yi makanka hisabi, ka sani shin ka yi gaskiya ko ƙarya, mutum ya sani. To shine ƙarshe suna wannan ja'alnal aglala fi a'naqil ladina kafaru, sannan sai a zo mala'iku su riƙa sa ankwa a wuyan kafirai. To da zaran kaga an sa sarƙa, an kawo ƙarfe an saka a wuyan kafiri, kai ma ka san kuma ba za ta yi kyau ba. Su waɗannan ba maganar hisabi, watsa su ake yi a wutar jahannama. Duk wanda ka ji an ce an sa mai sarƙa a filin hisabi, to magana ta ƙare. Da zaran wuta na buƙatar abinci sai a watsa su. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shine Allah ya ce shin an saka musu ne face abin da suka aikata? Ai Allah bai zalunci. Me ya ce gaba?
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Wa ma arsalna fi qaryatin, babu wata alƙarya da muka aika min nadhirin, wani mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, face mani'imtan wannan alƙarya. Mani'imta su ne masu dukiya, masu muƙami, manyan mutanen gari, su ake kira mutrafuha. Inna bima ursiltum bihi kafiruna, mu mun kafirce ma abin da aka aiko ku da shi. Wato waɗanda suke fara kafirce ma saƙon Allah masu dukiya ne, masu mulki, manyan mutane.
Masu ƙarfi na gari, waɗanda ke gari suke fara butulce ma Allah. Wa qalu nahnu aktsaru.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa qalu, suna cewa nahnu aktsaru amwalan, mun fi yawan dukiya, wa auladan, mun fi yawan yara, wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma ba za a yi mana azaba ba. Wato wannan ya nuna halin duka inda ka duba duk duniya, kowane gari hali guda ne. Allah ya ce masu mulki da masu dukiyan garin to sukan yi tunanin da dukiyarsu da 'ya'yansu wata dama ce gare su da za ta hana Allah ya musu azaba. Allah sai ya ce qul inna rabbi.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul inna rabbi yabsutu rizqa, kace shi Allah mahalicci na shi yake shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so, wa yaqdir, kuma Allah shi yake kuntata arzikin ga wanda ya so. Idan kaga ka samu, wannan Allah ne ya baka, ba dabara ka bace. Wanda ya rasa shi ma Allah ne ya hana shi. Walakin na aksarin nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su yadda da wannan ba, ba su sani ba. Da yawa sun ɗauka ƙarfinka, iliminka shi ke sa ka samu dukiya, alhali ba haka ba ne, rabon Allah ne. Kuma sannan dan an baka dukiyar ba komi ba ce. Mai Allah ya ce?
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Wa ma amwalukum, dukiyarku, wala auladukum, da 'ya'yanku, billati tuqarribukum indana zulfa, waɗannan ba sa sa ku ƙara kusantar mu. Dukiyarka ba ta sa ka ƙara kusantar Allah. Yawan yara baya sa ka ƙara kusantar Allah. Ta yaya ake kusantar Allah? Illa man amana, wanda ya imani, wa amila salihan, ya yi aikin ƙwarai, ya zamanto ya yi imani, ya yi amfani da dukiyarsa ya kusanci Allah, ya yi amfani da 'ya'yansa ya sanar da su Allah, to wannan zai iya kusantar Allah. Ka'idar shine a samu imani. Fa'ula'ika lahum jaza'u dhif, waɗannan suna samun sakamako wanda ake ninka shi bima amilu, ta dalilin aikin da suka yi, wahum fil ghurfati aminun, waɗannan su suke tsira a cikin benaye na gidan aljanna. Allah ka samu ne. Waɗancan kuma fa?
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Walladhina yas'auna fi ayatina, waɗanda ko suka yi ta ƙoƙari suna shiga ayoyin Allah da nufin za su gagari Allah, mu'ajizin, suna so su nuna gazawar Allah, saboda haka suna faɗa da Alƙur'ani tunda suna da dukiya. Kuma za ka gani ana amfani da dukiya don a yaƙi addinin Musulunci. Shi yasa Allah yake cewa ya yi bayanin wanda ya amfani da dukiyarsa don ya samu yardan Allah, to zai samu benaye a gidan aljanna. Wanda ya amfani da dukiyarsa yana ganin zai gagari Allah, yana ganin zai gagare shi, don duk wanda yake ganin zai iya amfani da dukiya ya fi ƙarfin Musulunci, Allah ya ce ula'ika fil azabi muhdarun, waɗannan ana tattara su ne cikin azabar Allah a ranar kiyama, kuma ba su in nasara a wannan duniyar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.